Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Da alama dai shekarar 2025 ta zo wasu daga cikin limaman Juma'a na jihar Kano a baibai, domin kuwa an samu rahotannin masallatai akalla guda biyar da ake dambatawa a ranar Juma'a, wasu kan bambancin siyasa, wasu kuma kan jagoranci. Wasu mutane da suka kwashe shekaru 10 a kurkuku bisa kuskure, ƙarshe dai sun saki iskar 'yanci bayan da kwamishinan shari'a na Kano ya musu afuwa. Sai dai guda daga cikinsu ya ce bai ji daɗin sakin nasa ba, kwa ji dalili. Hukumar Hizba ta kama wani matuƙin baburin a daidai sahu da ke safarar barasa akan wani sanannen titi a nan Kano. A yau ne dai kotu take sauraron shari'ar matashiyar nan Hafsat Sani Sirajo wadda aka fi sani da Cucu ta ci gaba da zamanta, kwaji yadda mahaifin marigayi Nafi'u ya ba da shaidarsa. Waɗannan da ma wasu na nan tafi a cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yusuf Bala Abdallah ke muku sallama tare da farin cikin sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na Inda Ranka, wanda masallan magana kan ce ka sha kallo. Ana ci gaba da tare da jijiyoyin wuya da kuma bayyana ra'ayoyi kan batun taron mahaddata Alkur'ani da ake shirin gudanarwa a can babban birnin tarayya Abuja. Wannan batu dai shine batun da ludayinsa ke kan dawo a zaurukan shafukan sada zumunta, inda kowa ke faɗin albarkacin bakinsa. Malamai da 'yan siyasa da ma sauran al'umma na kallon wannan lamari a matsayin wani sabon salo na siyasantar da alarammomi ta hanyar sanya su cikin tsantsan harkokin siyasa. Wasu kuma na kallon lamarin a matsayin wata kutungwila ko kafar ungulu da za a iya yin amfani da ita wajen maimaita Muslim Muslim ticket domin wucewar wannan gwamnati a shekarar 2027. To Allah ne dai kadai ya san abin da ke ɓoye a wannan al'amari. Amma dai alarammomi da gwanayen Alƙur'ani na ci gaba da bayyana ra'ayoyinsu mabambanta game da wannan al'amari. Gwani Musa Hamza Falaki, wani Alaramma ne a nan Kano, ya ce kamata ya maimakon mayar da hankali kan taron alarammomi ko Quranic Festival da ake shirin gudanarwa da za a batar da kuɗaɗe masu tarin yawa, to kamata ya a zo a kalli almajirai da tsangayu domin gabatar da gyara, wanda shine ka iya zama mafita.
To mu dama da sun riga sun sanar da mu, to da mun gaya musu abubuwan da ya kamata a ce sun yi ma 'yan tsangaya ɗin nan a maimakon wannan taron da za a yi a kashe kuɗi, wanda kowace irin manufa gwamnati take da ita wanda in ta yi wannan ɗin za ta sami wato wannan manufar tata. Idan ma haɗin kai ɗin ne, 'yan tsangaya ɗin nan da muke da su kimanin kusan mutum miliyan 11. Muna da makarantu na tsangaya ɗin nan sama da guda 100,000 a nan arewacin Najeriya. Tsakani da Allah, in ka kalli waɗannan abubuwan, ita kanta tsangayar ga matsaloli nan, babu gine-gine, babu inda almajirai za su kwana, babu wajen zagayawa, ba abubuwa da yawa.
To sai dai shi ma Alaramma Ahmad Suleiman da ke ɓangaren Izala kuma guda daga cikin mashirya wannan taro ya ce batun baje kolin alarammomi manufa ce mai kyau, kuma koma akwai batun siyasa to bai fito ƙarar an gan shi ba. Kuma batun taimakon tsangayu da almajirai ya ce wannan magana ce daban kuma ba ta cikin wannan tsarin, tunda dai ita ma gwamnati tana kallanta.
Na ce to wannan kaman abin ba zai haɗu ba sosai, saboda idan ka lura girman wancan abin na magana harka almajiranci yana da girman da tun zamanin Jonathan ake ta tunanin yadda za a yi a taimaka musu kyautata salon yadda yake tafiya al'amuran. To kaga wannan is bigger da maganar taron da ake so a yi. Shi wannan taron wasu suna sukan sunan cewa bai kamata a ambaci Alkur'ani a ce masa festival ba, amma dai bisa kyakkyawan zaton da nake yi, shi wannan ƙur'anin ana so ne a yi shi samu haɗin kai a ga sabo tsakanin makaranta.
To za mu ci gaba da bibiyar wannan batu tunda dai yanzu aka fara, kuma a halin yanzu Quranic Festival dai na samun goyon bayan jagororin ƙasar nan. To wannan kenan. To yanzu kuma za mu dawo kan shi ma batun da ludayinsa ke kan dawo, wato batun rikita-rikitan limanci ko jagorancin masallatan Juma'a. Idan mai sauraro zai iya tunawa da Juma'a da ta gabata ne wani sabon rikici ya balle a masallacin Masjidin Rahman akan titin Maiduguri a nan Kano. Har ta kai an dambata an ba hammata iska duka dai kan rikicin limancin sabon masallacin Juma'a na wannan waje. Dr. Abdulkadir Adam Isa Shine sakataren kwamitin amintattu na ƙungiyar Masjidin Rahman da ke Kundila, ya bayyana matsayarsu game da wannan dambarwa.
Ba ne filin masallaci da sunan sahaba ba, ba a gina masallaci da sunan sahaba ba, sannan kuma babu wani mutum guda ɗaya da ya kawo naira ɗaya ya kawo don a karɓi kuɗinsa a yi wannan aikin masallaci. Shi wannan bawan Allah Alhaji Adamu ya mai kifi shine Allah Ubangiji ya bashi dama, ya bashi iko ya duk wannan ayyuka din. Sannan ya ce ga tsarin da yake so wannan wakafi na masallaci a yi da shi. Aka yi board a masallaci, aka ce za su kula da wannan masallaci ga baki ɗaya, wanda shi Muhammad bin Usman ya ɗaya daga cikin wannan board member ne na wannan masallacin. Kuma a yanzu haka shi Muhammad bin Usman limami ne a wannan masallaci.
Dr. Abdulkadir Adam Isa ya yi kira ga al'ummar jihar Kano, musamman ma waɗanda ke sallah a masallacin Masjidin Rahman, da cewar su kwantar da hankalinsu su ci gaba da zuwa masallaci domin gabatar da ibadunsu. To wannan kenan. To kwaɗan kuma sai ga wani ɓullar sabon rikici a masallatan Juma'a guda uku a ƙaramar hukumar Albasu. Ko da yake dai ana danganta rikicin wannan masallatai da siyasa. Wani matashi da ya shigo daga wannan gari ya ce kowace Juma'a ana fuskantar barazana da muzurai. Don haka ya shigo yake roƙon mahukunta kan aiwa waɗannan masallatai adalci ke garuruwa daban-daban a wannan gari na Albasu.
Akwai kan mu ya zo ya rubuta takarda cewa ya cire limamai guda uku, sannan ya canza su da 'yan jam'iyyarsa. A wannan lokaci ya tura wa masarautar Gaya, wata ita ce ta naɗa waɗancan limamai da ya cire, ta yi musu jarabawa. Saboda wannan abu da ya akwai inda aka samu tashin hankali da hayaniya da aka naɗa wannan ciyaman, shi kuma ya zo ya ce zai yi adalci. To maimakon ya zo ya kira ya ji menene dalilin da ya sa aka cire waɗancan limamai, ya nunnuna mana cewa zai yi adalci, amma yana goyon bayan 'yan jam'iyyarsa ne. Domin yanzu ya sa su duk sati su je su dinga zuwa su buɗe masallaci su yi sallah, wanda duk sati in aka buɗe wani masallaci za a yi sallar Juma'a sai an yi rigima. Abin da muke buƙata shine duka mahukunta na wannan jiha tamu mai albarka su duba su yi abin da ya dace, musamman ma mai girma gwamna.
Ko da yake dai wannan matashi ya bayyana inda ranka cewar wannan batu yana hukumar shari'ar musulunci ta jihar Kano, haka ne sanya muka laluba. To amma dai wata majiya ta shaida mana cewar ai hukumar ta tsame hannunta daga wannan batu, kasancewar batu yana gaban kotu. Sannan kuma filin Inda Ranka ya tuntuɓi shugaban ƙaramar hukuma ta Albasu, wanda ake ganin shine yayi wa sarere da al'amarin. To amma shi ma ya aiko mana gajeren sako na text a waya, ya gaya mana cewar magana tana gaban shari'a commission. To kaga kenan an yi da bankwalo, shi ya ce magana tana gaban shari'a commission, shari'a commission kuma sun ce abin yana gaban kotu. To in Allah ya so da idan muka nutsu sosai za mu gano bakin zaren. To wannan kenan. Ma sauraro, shirin Inda Nan Gaba kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. To marabanku. Yanzu kuma sai hukumar Hisba, inda hukumar Hisba ta Bake ƙarƙashin kwamandanta ya sami sanar kama wani babur adaidaita sahu da ake amfani da shi wajen tallata barasa, ana kuma da kwanta tare da yin aikinta. Dr. Mujahideen Aminuddin shine mukaddashin babban kwamandan Hisba na jihar Kano, ya yi ƙarin haske kan wannan nasara da suka samu na kama wannan baburin adaidaita sahu.
Alhamdulillah, a jiya dakarunmu na Hizba, mai unguwa kwamandan Fage ya fita patrol da shi da mutanensa a daidai rawun ɗin yan kura. Allah ya ba shi sa'a yadda aka cika a daidai sahu da hamru uwar laifi. Allah ya ba su dama suka bi shi, suka kama shi, suka taho da shi, wanda alhamdulillah gashi an samu credit wajen guda nawa. A nan nake jan hankali ga shugabannin adai sahu, wanda wannan baga aniya da bikin aiki ba a san su da shi ba. Duk inda mutum ya shiga loko da sako, da izinin Ubangiji sai mun kakkaɓe duk wata barasa a cikin jihar Kano.
Dr. Mujahideen Aminuddin kenan. Yanzu kuma sai babbar kotun jiha da ke zaman ta Miller Road, inda wasu mutane da suka kwashe kusan shekaru 10 suna tsare a kurkuku suka shaƙi iskar 'yanci, bayan da ofishin kwamishinan shari'a ya tabbatar da cewar ba su da laifi. Har ma ɗaya daga cikinsu ya ce shi fa zaman gidan gyaran halin ya zame masa alkhairi, domin ko ya sauke Alƙur'ani kadimi, littafin Allah, a yayin zaman nasa. Tun da fari dai an gurfanar da Isa Sani da mutane huɗu, ciki kuwa har da wata mace, bisa kunshin tuhumar haɗa baki domin aikata laifi da fashi da makami, da kuma samun su da kayan da aka yi fashi da su, kuma dukkaninsu sun masanta tun a lokacin. A zaman kotun na yau dai, mai shari'a Zuwaira Yusuf ta sallame su sakamakon rashin gansassun hujjoji akan tuhumar da ake musu, kuma hakan ya biyo bayan samun umarni daga ofishin kwamishinan shari'a. Tun asali dai an kama su ne a unguwar Rijiyar Zaki, inda ake zargin su da yin fashi da makami a wani gida. Ita kuma matar, wato Hawa Mustapha, ake zarginta da siyan kayan idan aka yi fashin. Bayan sallamar su ne suka nuna farin cikin su ta hanyar sowa da murna.
Har ma ɗaya daga cikinsu mai suna Bashir Suleiman ya bayyana farin cikinsa, har ma ya ce ya ji daɗin zaman gidan domin kuwa ya samu shari'a da kuma Alƙur'ani.
Allah ya jarabe ni, na zauna a Goron Dutse tsawon shekara 10. Yau kuma Allah ya sake ni. Don haka ina godiya ga Ubangiji. Na san kuma Allah bai kai na yi zaman nan a iska ba, dole da manufa ga Ubangiji. Na shiga ina jin ina da izu 20. Bayan shiga ta kuma Allah ya sa na kammala Kur'ani kuma da 'yan hadisai dai da ba za a rasa ba mata yassara.
Shi ma dai lauyan guda daga cikinsu, Barista Shadali Muhammad, ya yi ƙarin haske.
Ni ne lauyan wacce ake tuhuma ta uku. Aƙalla wacce ake tuhuma ta uku ta fi shekara 10 a tsare. Ana tuhumarta da cewar ta sai kaya na sata wanda yake na fashi. Alhamdulillahi, yau cikin taimakon Allah kotu mai lamba ta 13 ta wanke ta, ba a same su da laifi ba. Don haka muke ƙara godewa Allah kuma muke godewa ita wannan kotu mai adalci.
Can kuwa daga babbar kotun jiha da ke zamanta sakatariyar Audu Bako, an ci gaba da ba da shaida dangane da shari'ar Cucu, wato dai Hafsat Siraj, wacce ake zargi da kashe wani matashi da suke tare. To a yau dai mahaifin marigayin ya bayyana a gaban kotun domin dai ba da shaidarsa, inda ya bayyana cewar mijin matan ne ya kira shi a waya ya kuma shaida masa cewar wai Basir ya yi sanadiyar mutuwar ɗan nasa. Amma bayan da ya zo sai ya ga lamarin ya canza. Wakilin Aminu Abdu Baka Noma yana da ci gaban labari.
A zaman kotun na yau, lauyan gwamnati Barista Halima Yahuza ta gabatar da Umar Abubakar da kuma haifan Nafi'u wato Hafiz Sani, inda ya bada shaida har ma bayyana yadda ya zo gagawar. Ita ma lauyar Hafsa wato Barista Huwaila Ibrahim ta yi masa tambayoyi, haka ita ma lauyar mijin Hafsat wato Barista Fa'iza Yunusa Yusuf ta yi masa tambayoyi. Daga ƙarshe aka ɗage zaman zuwa ranar 17 da 18 ga watan uku na wannan shekarar domin ci gaba da shari'ar. A wani labarin kuma, da kotun tarayya da ke nan Kano ƙarshen jagoranci mai shari'a Muhammad Yunus aka ci gaba da shari'ar nan wadda wani matashi wato Abdul Kamal ya yi ƙarar kafar yaɗa labarai ta BBC dangane da zargin sun yi amfani da takensa na wata waƙarsa mai suna Maryamu, kuma yake amfani da taken a cikin shirinsu na Daga Bakin Mai Ita. A zaman kotun na yau, mai ƙara wato Abdul Kamal ya ba da shaida, amma bayan kammala shaidar tasa lauyansa Barista Bashir Ibrahim Umar ya buƙaci a baiwa shaidarsa na biyu dama, amma kotu bata amince ba domin ku ba bayyana mata haka tun a baya ba. Da kuma ɗaga zaman zuwa ranar 17 ga watan biyu na wannan shekarar domin ci gaba. Can kuwa da kotun majistare da ke noman salan ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Sanusi Usman Atana, kotun ta ba da belin wasu mutane da ake zargi ta'ammali da sayar da kayan maye a cikin unguwar Jingau. Mutanen dai wato Ibrahim Sani da Yusuf Umar da Abdulrahman Usman wato Baba Daku da kuma Muhammad Ahmad an gurfanar da su bisa kunshin tuhumar haɗin baki domin aikata laifi da samunsa da kayan maye, laifin da suke musantawa. Ana da zargin su da sayar da kayan a gidan su Ibrahim Sani da ke unguwar Jingau, amma a zaman kotun na yau kotu ta sanya su a hannun beli bisa sharɗin kawo mutane biyu da kuma ambatan naira 200,000.
An gaida Baka Noma, Allah ya sanya mu dace. A ɓangaren mu na neman taimako kuma, filin Inda Ranka ya karɓi takardar Bilkisu Mustapha, tana fama da lalura, kuma asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano ya rubuto mata naira 185,000 a matsayin kuɗin da za a yi mata aiki. Ta ce tana roƙon ku ya bayan Allah da ku samu ku taimaka mata. Har ila filin Inda Ranka ya karɓi takarda daga asibitin ido na Makka, inda wani bawan Allah yake neman ku taimaka masa da naira 13,300. Sai kuma takardar wata ɗaliba da ta samu gurbin karatu a kwalejin Legal da ke nan Kano, inda take neman ku taimaka mata da kuɗi naira 20,000, da fatan za a tara agaza musu. Baki ɗaya kuma abin da ya sauwa kenan a cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci. A madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum ƙarƙashin jagorancin Nasiru Salisu Zango, sai kuma dukkanin abokan aiki Aminu Abdu Baka Noma, Samira Sa'adu Zakirai da ke jagorantar shirin, Abraman Hamisu na Madina da Abraman Ado Baba suka sarrafa na'ura don sada ni da ku. Ni kuma Yusuf Bala Abdallah nake ta mu huta lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.